Kifi da kada da kwaɗo da tsari dorina, halittar su daban-daban, amma in mun tuna.
Najeriya ƙasar mu ta gado, ƙasar da muke tunƙaho da ita. Najeriya ta samu 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka ta ƙasar Ingila a ranar 1 ga watan Oktoba shekara ta 1960. Bayan ƙasar nan, Turawa sun yi mulki a ƙasashe da dama a nahiyar Afirka, wadda suka haɗa da ƙasar Ghana da ƙasar Gambia da ƙasar Zambia da sauransu. A cikin abubuwan da suka yi na cimma burinsu sun haɗa da leƙen asiri da kasuwanci da kuma cinikin bayi. Ko da shike sun fi mu wayewa da fasaha da ƙarfi da dabaran yaƙi, sai ya kasance sun mai da mu ƙarƙashin ikonsu, suka shiga bin daulolinmu suna cin su da yaƙi tare da rusa tsarin mulki da suka tarar ana yi, musamman a garuruwan da Shehu Usmanu bin Fodiyo ya ba su tutar Musulunci.
Kamar dai yadda aka sani, ƙasashen duniya waɗanda suke suna da ƙarfi, musamman ƙasashen Turawa, sun zo sun samu ƙasashe marasa ƙarfi, musamman mu nan ƙasashe na baƙar fata, ba mu da ƙarfi na kayan yaƙi, ba mu da ƙarfi na arziki da sauransu, ba mu da wayewar kai kamar su. To suka zo suka mallake mu. Sun zo ne da fakewar hana wai cinikin bayi, wanda kamar yadda aka sani ai suna daga cikin waɗanda suka hassasa cinikin bayin. Kuma daga baya sun zo don neman kasuwa, domin a lokacin sun soma yin ƙere-ƙere da saƙe-saƙe wanda suke neman kasuwa inda za su sai da waɗannan abubuwan. To da waɗannan dalilan suka zo, da farko suka fara turo ɗan leƙen asiri, suka ga yadda ƙasa suke. Daga baya suka turo 'yan kasuwarsu, suka dinga kasuwanci kuma suka daɗa fahimtar ƙasar. Sannan bayan haka ne suka turo turawan mulki wanda suka zo suka ci ƙasar. To ita Najeriya da ta kasu kashi biyu, da lardunan kudu da kuma arewa. To a lokacin da aka haɗe ta wajen 1900 ko da 14 ne ko da 8 ne?
14.
Da 14 ko? To shine aka naɗa Gwamna Ligga ya zo arewa, da yana kudu, kuma kafin ma ya zauna a kudu ɗin an ce ya yi aiki a wurare da yawa a daular Ingila. Shi Gwamna Ligga shi zai fara zama gwamna na farko a arewa a haɗaɗɗiyar Najeriya. A haɗaɗɗiyar Najeriya. To su a arewa akwai sarakuna wanda tun daular Shehu Usman ɗan Fodiyo, tun ma kafin daula ta Shehu Usman ɗan Fodiyo muna da sarakuna da tsarin mulki irin namu. Zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo ya daɗa jaddada ya ƙarfafa wannan abin. To sai suka yi hikima su Turawa, suka ce wayanda suka saba da wannan abu, suka gogu da wannan, kuma bisa gaskiya, in ban da cewa mun fi su wayewar kai, mun fi su abin hannu, mun fi su ƙarfi da sauransu, irin duk tsarin da suke yi shi muke yi. Suna da kotu, suna da majalisa, suna da kurkuku, suna da 'yan masu gadi, Suna da mayaƙa, suna da baitulmali inda suke tara kuɗi, suna tara haraji ko kuma zakka da inda suke ajiye su. Duk suna da wannan. Ko mutanen nan da suka tarar sun saba da su. Bayan ma suna sarakunansu, tun daga daular Shehu Usman Dan Fodiyo, sarakunan sai suka zama kuma su ne shugabannin addini. Ga su limamai, ga sarakuna. To sai suka ga idan aka ce za a raba jama'a da wannan tsari, to tafiyar ba za ta yi sosai ba.
Bayan samun 'yancin kai, Najeriya ta koma ƙarƙashin mulki na 'yan ƙasa, wato mulkin kai, inda ta gaji tsarin mulkin uwargijiyanta, wato Ingila. Wannan salon shugabanci kuwa shi ne wanda ake kira a turance parliamentary system of government, mai tsarin prime minister shi ne shugaban gwamnati, sannan president shi ne shugaban ƙasa, 'yan majalisu kuwa su ne suke riƙe da muƙaman ministoci. Daga baya sai muka ari salon shugabancin ƙasar Amurka, wato presidential system of government a turance, mai tsarin shugaba mai cikakken iko. A ranar 1 ga watan Oktoba ta 1979, ƙarƙashin shugabancin Alhaji Shehu Aliyu Shagari, wanda ya sanya muka koma jamhuriya ta biyu. Shin kowanne ne ya fi dacewa da mu tsakanin jamhuriya ta farko, wato parliamentary system of government, da kuma jamhuriya ta biyu, wato presidential system of government?
To bisa gaskiya ni na san parliamentary, kuma shi ne Turawan da suka mallake mu suka koya mana. A shi na yi minista, na yi memba, na ga yadda tsarin yake. Kuma a yanzu ina ganin yadda tsarin yake na wannan tsarin na Amerika da muka ɗauka. Ko meye dalilin da ya sa muka ɗauka? Ba mu dai koye shi ba yadda ya kamata. Dalili na, ka ga da tsarin nan na parliamentary ba shi da tsada kamar na yanzu. Domin a da kusan abin da muke kashewa akan majalisa da 'yan majalisar bai wuce kashi 3 zuwa 5 ba na kuɗin ƙasar da muke kashewa. Kashi 3, kashi 5. Yanzu ko kusan kashi 30 ake kashewa akan majalisa da 'yan majalisa, wai haka aka faɗi. Kashi 3, kashi 30. A da taro da ake yi na 'yan majalisa sau uku ake yi. Akwai taron bajet, a duba kasafin kuɗi na shekara. Mako 6 ake yi, kwana 42. In an gama, kowa ya tafi gida. Ba za a sake ba sai tsakiyar shekara za a yi supplementary budget, a duba a ga wasu abebaɗai waɗanda ko aka manta ko kuma suka faru, a sake yi. Bai wuce mako 2 ko 3 ba. Sai fa in akwai wani abu muhimmi ya taso wanda ba a zata ba, shi ma a yi kira. Mako 1, mako 2. Matuƙa a yi taro sau uku. Kowa in an gama zai koma gida ya ci gaba da zaraffukansa. In kasuwanci kake ka yi, in ma'aikacin NA ne kai ka yi, in wata sana'a kake ka yi. Babu wai gidajen 'yan majalisa na dindindin, sai wurin da in sun zo za su sauka, in sun tafi ma a ba da wurin haya. Kuma a wannan tsarin ministoci 'yan majalisa ne. Za a zo ga 'yan majalisa ga ministoci, su tashi su yi tambaya a ba su amsa. Minista ya kawo bayanin ma'aikata tasa, a zo a yi muhawara a kai a gabansa, a gaban kowa da kowa. Majalisa aikinta kurin yin dokoki, gwamnati ta yi aiki, ma'aikatar shari'a ta yi shari'a. Kowa ya tsaya akan aikinsa.
To yanzu an kawo wani tsari wanda su 'yan majalisar suna zaune a dindindin a fadar gwamnati. Kuma saboda wannan tsari akwai abe ɗaya da ake bayarwa, an ce akwai suna da sakatarori da masinjoji da ofisoshinsu da sauransu, sai ka ji irin kuɗin da ake karɓa suna da yawa. Kuma ministocin nan sai dai in wani abu ya tashi a kira minista a ce za a tambaye shi, ba a majalisar yake ba da a kowane lokaci a iya tambayarsa ya iya tashi ya bayani. Abin a yanzu tsarin yana da rikitarwa, ba mu fahimce shi ba sosai. Tsarin yana da tsada. Wannan tsadarsa ta sa mutum sai a mutu sai na zama memba domin saboda akwai samu, ba kamar da ba. To wayannan shine nake ce ya kamata dai a duba ko dai wannan tsarin in dai za mu ci gaba da shi, a san yadda za a sassabe a daidaita yadda abun zai tafi daidai ruwa daidai ƙurji. Kada mu kwaso abin da ya fi ƙarfinmu. Akwai buƙatar a duba abin ƙwarai da gaske. Kuma ina fata an tashi dubawa za a duba da fuska ta rahama, kada a yi fushi, kada a ce ko saboda ƙyashi ne, kada a ce ko saboda wai ƙiyayya ce ko a'a, ƙasar za a duba. Kuma na tabbata su kansu 'yan majalisar su ma ba za su so abin da zai kawo ƙasar bala'i ba. Na tabbata za su so abin da zai kawo zaman lafiya da jin daɗi da walwala da sauransu. Amma akwai buƙatar gyara. Ni da za a ce in zaɓa, sai in ce gara jiya da yau.
Najeriya ƙasa ne mai ɗumbin arziki da yawan jama'a, amma duk da haka jama'anta suna cikin ƙunci da talauci. Menene dalilin haka?
A haƙiƙa Allah ya yi mana ni'imomi masu yawa a wannan ƙasa tamu, kuma ya ba mu arziki na aikin noma, na dabbobi, da kuma har yau uwa uba shine kamar mai da aka samu da wasu ma'adinai da ake da su. To amma kamar da ka faɗi, a sauran jama'a suna jin ba daɗi, suna cin wahala. A me ya kawo wannan? Wanda kawo wannan rashin tsayawa a tsaya a ga menene ya fi dace mana, da kuma cewa wani irin mulki ya kamata a yi wa jama'a. Rashin adalci, za ka ji da yawa mutane suna zancen babu adalci ne a cikin wasu abubuwa da mu kanmu wanda suke, ba za mu ce lallai masu mulki su ne kaɗai da laifi ba, a'a, mu ma da ake mulka ɗin mu ma muna da namu laifin. Saboda in ka duba za ka ga shi kansa in ko a wajen kasuwanci ne, a wani abu za ka saya, za ka ga ana maka abubuwa da suke ba daidai ba, an sai maka da abubuwa, an yi maka algus da sauransu. A cikin abubuwanmu akwai rashin a taimakawa juna. A Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku haɗa kai wajen aiki na gari, a ta'awanu alal birri wa taqwa da tsoron Allah. Kada ku haɗa kai wajen yin ta'addanci da kuma abubuwa wanda suke ba daidai ba. To da yawa za ka ga in shugabanni ba su yi adalci ba, su waɗanda ake shugabanta su ne suke ba su ƙarfin a yi musu rashin adalci, a yi musu rashin adalci. Inda su tsaya su ce lallai su ma suna yin adalci a tsakaninsu, to shugaba shi ma tsoro zai ji, ba zai yi rashin kirki ba ko yi rashin adalci ba. To na ganin abin da ya kawo wannan rashin adalci.
Babban abin da ya janyo wannan hali da ake ciki na ga ƙoshi ga yunwa shine rashin adalci wurin shugabanni. Ga ƙoshi ga yunwa. Abubuwa a ƙasa sun nuna cewa Najeriya ƙasa ce mai ɗumbin arziki, ƙasa ce mai wadata ƙwarai da gaske fiye da yadda kowa ke tsammani. Don Allah hore mana abubuwan da duk duniya, kowace ƙasar duniya take fata Allah ya arzuta ta irin wannan, dan shi ne jigon bunƙasarta.
Farko dai ƙasar noma ita ce ginshiki na farko. Sannan na biyu, Allah ya arzuta ƙasar kuma da wadatar mai, man fetur. Sannan ba man fetur, a ƙarƙashin ƙasa ga sunan abubuwa kuma Allah sake wadata ƙasa da su, duwatsu kala-kala masu alfarma, masu daraja. Har ma saboda wadatar mu ta ɓangaren man fetur da kuma noma, ba a ma damu da sauran waɗannan duwatsu masu alfarma da masu albarka da Allah ya tura ta ƙasa nan da su ba. Suna nan jibgi a ƙasa, ba ma kula da su ba. Kuma duk da wannan wadata da Allah ya ƙasar nan, talaka kuma, talaka musamman na karkara, na ƙauye, na birni da ɗan dama-dama, talaka na karkara, na ƙauye yana nan cikin baƙin talauci, wadda ko zamanin Gwamna Lugga da Turawan mulkin mallaka suka zo daga Ingila suka ci ƙasar nan da yaƙi, suka kashe mana kakanninmu, suka ƙaƙaba mana mulkin mallaka na Turawan Ingilishi, talakan Najeriya bai shiga cikin halin kaka na kayin da yake ciki yanzu ba. Kowancan lokacin talaka yana nan cikin gidajensa na danga, yana cikin ɗakunansa na ƙasa da yanta, yana cikin ɗakunansa na adada da sauransu, irin na Bauchi da sauransu, yana cikin sorayensa in yana iya gina soro da sauransu. Saboda haka rayuwarsa a zamanin mulkin mallaka na Gwamna Lugga ma ta fi rayuwarsa a zamanin yanzu da ake da man fetur da wadatar dukiya. Saboda haka nake cewa ba abin da ya jawo wannan kuma akasi sai zalunci.
A koda yaushe aka tashi yin taro ko na aiwatar da tsarin siyasa ko na wani abu daban, za ka ji ana cewa a yi koyi da su Sardauna, waɗanda suka yi shugabanci na ƙwarai a jamhuriya ta farko, suka shafe kusan shekaru 6 a kan mulki. Ko yaya za a kwatanta irin salon shugabancin jamhuriya ta farko da wadda muke ciki yanzu?
Ba sa yi wallahi, wallahi azim ba sa yi. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban, hanyar da Sardauna bi daban, hanyar da suka bi daban. Mun halarci zamanin Sardauna, mun ji irin, mun shaida irin adalcinsa. Mun yi firamare aji 1, aji 2, har zuwa aji 7, mun gama firamare Sardauna yana nan. Wasu sun tafi sakandare ƙarshen mulkin Sardauna. Saboda haka mun san waye Sardaunan Sokoto, mun ji irin adalcinsa, mun sha irin lagwadar adalcinsa. Hanyar da ya bi ba ita hanyar shugabannin na suke bi ba. Ba abin da ya rasa Sardauna, sai dai kawai a suna, a baka kawai suna faɗin Sardauna, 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 amma hanyar da ya bi ba ita suke bi ba. Dan billahi azim, duk wanda ya ɗauki bajet ɗin Sardauna na 1965, bajet ɗinsa na ƙarshe a rayuwarsa, da 66 bai yi ba, kafin ya yi bajet aka kai shi. Bajet ɗinsa na 1965, bajet ɗin wato ƙaramar hukumar Ningi ta fi bajet ɗin Sardauna gaba ɗaya da arewa.
A inda an yi koyi da su, alhamdulillah, da yanzu mun yi nisa, da yanzu muna cikin ƙasashen da za a rinka misali da su cewa lami lafiya ake zaune, kuma arzikinmu ya bunƙasa, komai na tafiya daidai. Shugabanni ne wanda suke sun tsaya sun sadaukar da kansu, ba abin da suke duba illa ci gaban wannan ƙasa tamu. Saboda haka Allah gafarta musu kuma Allah ya ji kansu. Muna fata mabiyanmu waɗanda suke tasowa da mu sauran jama'a za mu yi koyi da irin ayyukan da suka yi na alkhairi.
A sashen shugabanci kuma, shugabanni suna buƙatar addu'a da faɗakarwa kan yadda za su shimfiɗa adalci wa talakawansu daga shugabannin addini. To amma su kansu shugabannin suna taka rawar da ya dace kuwa?
Wallahi ya kamata a ce suna taka. Amma fi sabilillahi, in za a yi adalci a magana ba tare da an yi nuku-nuku ba, sai a ce gaskiya ba sa yin abin da ya kamata su yin. Duk inda aka waye gari malami ko kuma shugaban addini na Kirista ne ko na Musulmi yana sha'awar ya samu ɗan wani abu a wurin shugaba, to ba zai faɗa masa gaskiya ba. Kwaɗayi. Muddin shugaban addini na Kirista ne ko na Musulunci zai zama yana da kwaɗayi, yana son ɗan wani abu daga wurin shugabanni, to ba zai faɗa musu gaskiya ba.
Wannan kuma shi dakushe mana wannan tafiyar da ba a faɗa wa shugabanni gaskiya tsakani da Allah cewa abubuwan da kuke yi fa ba daidai ba ne, ga yadda ya kamata ku bi, gyara kayanka ba sauke marwa ba ne.
Alhamdulillah, suna iyakacin ƙoƙarinsu da su da aikinsu illa kawai su faɗakar, su koyar, su faɗakar, su ce abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza shine daidai, kuma a yi ɗa'a, a yi biyayya da sauransu. Amma kamar yadda na gaya maka, mutane da yawa su ma suna da irin tasu son zuciyar da irin ma'amalar ba daidai take yadda suke ji ba ko yadda ake gaya musu su yi ba. Saboda haka kullum sai an ci gaba da yi da faɗakarwar da sauransu. Duk Juma'a ana ta zancen inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Inda mutane za su ji wannan wa'azin da kullum da ƙarshe liman yake gama huɗuba ta sai ya cewa inna Allah ya'muru bil adli, abu uku yake cewa Ubangiji ya umarni a yi su adalci, ya amuru bil adli wal ihsan, da kyautatawa. Kyautatawa na ko ina ne, akan hanya ne, a magana ne, a ofis ne, a banɗaki ne. In kyautatawa, in ka je banɗaki ka gama, ka gyara wa wanda zai zo ya amfani da shi daga baya. A'a, wani abu yaro ka gani akan titi yana nema ya galabaita, ihsani ne, duk kyautatawa ne. Wa ita'i dhil qurba wa yanha, da kuma ita'i dhil qurba, dan uwa a taimaka masa, a bashi wani abu. To ba mu da wannan zumuncin yanzu, ya yi shekara sama da 60 kuma 70. Malam Sa'adu Zungur, Allah ya ramshe shi, yana zance a waƙarsa a Arewa Jamhuriya ko Mulukiya, yana cewa Arewa zumunta ta mutu. To tun shekara 70 fa yake zancen nan, har yanzu kuma a haka ɗin ake.
Ina mafita?
Mafita shi ne mutane su tsoron Allah, musamman shugabanni su tsoron Allah, cewa Sardauna mutum ne mai tsoron Allah. Sardauna mutum ne wanda yake komai yake yi da sunan Allah yake yi, baya yaudara, baya ɓoye shi waye. Mu yanzu shugabanninmu mai yaudara ne, suna ɓoye identity ɗinsu cewa su suwaye. Sardauna ba abin da yana mai yaudara, da inda zai ko Ingila zai cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai da komai da sunan Allah ke farawa, ko a Ingila, balle a ƙasarsa da yake mulki.
Mu koma ga Allah, mu yi ƙoƙari duk abin da mu yi, mu yi tunanin fa cewa rayuwar nan ƙarama ce, kuma a yau ba muke ƙoƙarin mu gina wani abu wanda za mu barwa na baya. Kowa ya yi tunani, ko kai yau ka fara aiki misali, ya zamana kana da wata manufa dai ta gyara ƙasar nan, ba wai ta me ƙasar za ta baka ba. Kamar yadda ake cewa, President Kennedy yana cewa kada ka tsammanin abin da America za ta yi maka, ka yi tunanin me za ka yi wa America. To kai tunanin me za ka samu, ba kada ka yi tunanin me za ka samu a Najeriya, a me za ka yi wa Najeriya domin ta bunƙasa, zama ta ci gaba. Abin da ya kamata mu yi kenan, kuma Allah ya mana muwafaka, Allah ya samu dace.